Igiyar zato.
Ha? To amma banda abinki. Me tsuntsun sama ya ci bare dan jiko mu.
To, ne da duk dakata. Abin da nake so na sani. Amina, shi wannan Bashir din wai me ya sana'a ne, me yake yi ne?
Malamin makaranta ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah
Malamin makaranta.
sallallahu alaihi wa sallama. A nan gidan?
Malamin makaranta a university yake koyarwa ne?
Primary.
Primary?
Firamare.
Primary? To da yake primary din ai akwai model, super headmaster ne ko kuwa ya kai headmaster?
Koyarwa yake.
Ah.
Kin ji fa? Kin ji fa?
Shi ma haba Amina, haba Amina. Maganar nan iyayenki za ta saki akan hanya, suna ta gaya miki abin da ya kamata yi. Ke ma sanin kanki ne linzami ya fi ƙarfin bakin kaza.
Na mata dai Alhaji.
Amina, ina ke ina wanda yake koyarwa a primary, dama dai a ce ya kai kaman headmaster, shi ma headmaster amma super to da sauƙi sauƙi.
Ka gani ko Alhaji?
Shikenan.
Irin mazan nan ne da suke ganin mata 'ya'yan masu kuɗi su zo su makale musu su cuce su su aure su domin auren jari ko kuma farar gawa bayan an gama.
Shikenan.
Kin ji kunya Amina.
Gaskiya Bashir ba haka yake ba. Salihin mutum ne kuma yana da hankali. Kuma yana ƙoƙarin ya samu na kanshi.
Shikenan Alhaji. Ya riga ya tafi da Amina. Amina kin riga kin yi nisa sai dai Allah ya taro ki.
Amina, tashi tashi ki shiga ciki.
Malamin firamare Amina.
Abin da zaki janyo min kenan?
A cikin zuri'ar mu. Yazo yana mana warin talauci.
Haka kurin a wannan gidan. Ah, Alhaji ba zai yiwu ba.
Yarinya za ta ɗauko mana kan kare ba masa ya hula.
Wallahi ba ta isa ba, Allah ba zai yiwu ba.
Ina ajiya.
Ai ba baki na mata ba.
Duk ku dakata, kun sani abin da ya fi daga min hankali. Ku zama ne ya fi daga min hankali. Wato hukuma shugabanninmu sun yi sakaci da sha'anin koyarwa. Malamin firamare yanzu duk inda yake gudun shi fa ake.
Gudunsa ake warin talauci yake
Kuma bai kamata a guje shi ba.
Ai ƙarshen
duk inda yake.
To amma ba dora mai aka yi ba.
talauci ke.
Inda malamin firamare din ana mai abin da ya kamata, da wai zai guje shi. Da malamin firamare tun muna ƙanana ba muke ba cewa muke mu so muke mu tashi mai koyarwa.
Kai!
Ta ɗauko mana kan kare ba masa ya hula. Za ta ɓata mana sunan zuriya.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Mun shiga uku.
Amina, rabuwa da ke ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Amma ba zan zama mutum mai son kai da son zuciya ba. Na ce lallai sai na aure ki. Tunda iyayenki ba sa so, idan so cuta, haƙuri magani ne.
Ban gane me kake nufi ba.
Amina, ina nufin bin maganar iyayenki shi ne mafi alheri a tattare da ke da ni gabaki ɗaya.
Kana nufin ba za mu yi aure ba kenan?
Bayan maganar ba za mu yi aure ba ne, Amina. Magana ta gaskiya shi ne, ba zan miki ƙarya ba. Ina son ki, ina son kuma na aure ki. Amma ba zan taɓa aure ki ba tare da yardar iyayenki ba. Wannan shi ne gaskiya.
Amma sanin kanka ne Bashir, ba zan iya rayuwa ba ba tare da kai ba. Kai ne farin ciki na.
To, sai dai ki haƙuri Amina, iyayenki sun ce ba sa so.
Shikenan. Ka bani sati ɗaya zan yi tunani a kai.
Ba matsala, Allah shi kai mu.
Wannan magana ku ce.
Wallahi Alhaji ba zai yiwu. Eh? In ba rashin hankali ba, kiki ɗan uwanki saboda wani bare? Wannan wani irin rashin hankali ne?
Da Allah Hajiya, saurara da Allah. Ke Amina, ki gaya Bashir, ki ce turo manyansa su zo mu gana da su.
Me?
Kin ji abin da na faɗa.
Alhaji, ka san ku abin da kake faɗa?
Abin da nake so da ke kawai mai mata fatan alheri kuma mu yi wa kanmu shikenan.
Amma
Ayo, amma me? Ai baki wata magana zaki. Hajiya, na daɗe ina baki dama akan magana auren yarinyar nan. Kuma duk abin da ya kamata a yi ba a yi ba, ina ta dako. To da haka ina gaya miki, wannan shine hukuncin da na yanke. Bashir ya turo manyansa su zo mu yi magana mu ga wani za mu gama. Kurum. Yarinyar nan ke kika haife ta, amma ki sani ni mahaifinta ne, ‘yata ce. Kuma nake da ikon da yin zan yi duk abin da na ga ya dace a kanta game da aure. Ina fata kin fahimce ni. Zan fita ni sai na dawo.
Alhaji,
Sai ki ta yi.
Matsa kun buge ki. Sha sha sha.
So ne ƙauna. Sa gangar ruwa, miyo rawa. Abin sha'awa. Zama shashina, zama ruhina.
Kun san me yasa na kira mu nan gurin? Eh?
Za ka faɗi kawai.
Ina ga ba zai wuce maganar abokin mu ba.
Wato da Allah ina muku magana kun mun shiru, in ba za ku matso ba ku kowa ya tafi gidansa mana da Allah. Ya haka ne?
Ina ganin magana abokin mu ce mana.
Ba zai yiwu ba abokinmu kullum muna tare da shi. A zuwa ɗauke shi ba mu san inda yake ba, sannan a ɗaure wa wanda ya sace shi gindi. Ba zai yiwu ba wallahi.
Gaskiya ne.
Dan saboda haka yau ko mu za mu iya ko ba za mu iya ba, za mu je mu kira 'yan nawawu 'yan uwanmu, sai mun karya police station ɗin nan, mun je mun ɗauko shi, mu aje shi, mu yi gunduwa gunduwa da shi, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne oga.
Yawwa.
To amma kai da kake wannan maganar kana ganin an aikata hakan ba matsala?
Kana ji ko oga? Ba wata matsala. Ba wata matsala, kawai mu je mu ɗebe ɗeben mu. Mu je police station ɗin mu yi abin da muka ga dama, saboda gwamnati ba ta kwatan mana haƙƙin mu, gara mu ɗau doka a hannun mu kwato kanmu abin da muke so. Ba wata matsala. Karfe 11 DPO ya tafi maranka ya kawai.
Yawwa.
Gaskiya ne mutumina, abin da ka faɗa shine daidai. Hakan ya kamata a yi kawai.
Yawwa.
Shi yasa nake son ka gura.
Gaskiya ne. Ka ba da goyon baya 100%.
Kai ƙarya ne fa. Kawai jin ku muke yi wallahi. Ba wai sai wani dare yayi ba, ku tunanin kuma sai dare yayi. Da rana tsaka za mu je wallahi mi filla filla kabiran ausa gira. A gaban ku fa, a gaban ku fa, ko in ce kuna ji fa, kakata daga hanyar zuwa Islamiya wallahi aka neme ta aka rasa. Har yanzu ba a gama ba a ma san ina take ba ma. Kuma in muka bari duk gaba ɗaya abin da zai faru da mu fa kenan fa.
Kuma wallahi haka ne fa oga fa, aka yi ta faɗa a gidan rediyo, aka yi ta faɗa a gidan rediyo, shiru kake ji.
Ba ga jima na da Allah, mu ba ma sai dai ba da Allah.
Eh wallahi.
Tufo!
Wallahi.
Tufo!
Ra'ayi ya zo ɗaya kawai sai. Gaskiya ne wannan.
Dole ne fa.
Yanzu abin da nake so ku je wa na yaran da suke nema su tada husuma akan maganar yaran nan Jamilu. Ku tafi man da su cikin lumana. Amma idan suka nemi su gagara su ƙarfin ku, ko ta halin ga ku tafi da su.
An gama ranka da kyau. Wai shin amma za ka bata ci gaba da karatun koya?
Cewa za ka yi da mu kawu ne na ƙauye ya zo ya yi mana faɗa ka shedi ko?
A ba magana, ka san mu malaman makaranta muna so mu ga ana abin nan ba.
A'a kaga mu nan ba a shiga tsakanin duk wanda ya shiga tsakanin mu kunya zai yi. Ko kika ce sai ki banni ni ne lauyan ki, ni ne alƙalin, ni ne prosecutor, ni ne dan sanda. Ah, ki magana mana ya san cewar haɗa muke.
Na gane dai kamar da magana a bakin shi, kaga ya kamata in bar ku ku yi magana.
Gaskiya ni dama kan magana ne.
Tana da ganewa, ai na gaya maka wannan.
Amma fa kar ki ce ni na kore ki da Allah.
Amma fa doluwa ce.
A'a, ni ba ruwa na a cikin wannan magana. Wato kamar kan magana nan ce dai dama na ce maka zan zo mu zauna a kai. Kaga dai na yi maka bayanan komai. Yadda aka samu kuɗin nan. Da yadda kawo ya gargaɗe ni kan kowa kar kowa ya sani. Amma na je na same shi kan cewa Zara ba ta bari ni. In na je zan sa kuɗin nan a gaba in ta ci, ƙarewa za su yi. Shi kuma ya ce kar in gaya kowa. In sai ya samu na ce to an gashi gashi ce to in fara kasuwanci. Na ce to kawo wani kasuwanci. Ban san komai ba, amma tunda Allah ya saka kai tunda muka gama makaranta Allah ya hore ma dama ba aikin gwamnati ka fara ba, dama kai gidanku kasuwanci ne ka ci gaba da layin. Mu kuma muka kama alli muka ci gaba da koyarwa. To alhamdulillahi sai yanzu Allah ya kawo sanadiyar da nake nema na shiga gonar. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya hore mu da mu nemi sani.
Sosai.
Ka nemi sani a inda ake da Ahalin abu.
gurin ahalin abu.
Shi yasa kuma Allah ya sa ga ka. Sai na ce to na yau kawo bayani ya amince, amma kar in gaya masa so zan ce a'a tsakaninmu da kai na san za ka iya rufe sirri zan iya rufe maka. Shi yasa na zo na same ka dan Allah kai guiding ɗina akan me ya kamata na fara mu ci gaba da juyin kuɗin.
To alhamdulillah. Allah ya sa abin da zan gaya maka Ya amfani ka, ya amfani ni, ya amfani al'umma.
Amin, amin.
Allah ya sa abin da zan shaida maka ya zama iyakacin abin da zan iya faɗa kenan na gaskiya. Na ji daɗi da wannan karamci da ka bani. Kuma ko ba komai zan iya bakin ƙoƙarina domin in ga cewar ka ginu kuma in zo ina alfahari da ga product ɗina.
Gaskiya ne.
Wato na farko, kamar yadda Bahaushe yake cewa ba a haɗa gudu
da susar katara.
Alhamdulillah. Haka zalika ba a haɗa neman kuɗi da surutu.
Gaskiya ne.
Musamman na farko dai akwai mutanen da zan haɗa ka da su ku ci gaba da business.
Alhamdulillah.
Kuma za su ɗora ka a layi yadda na san kwakwalwarka da tuni za ka yi fikin. Suna kuna fara ma'amala, na san za ka ɗauka ka kuma gane, kuma na san ma za ka zo ka wuce su. Na yadda da mutum na ai. Good. Na biyu shine ka iya riƙe sirrinka.
Gaskiya ne.
Ka sani cewar ba duk mahaluki za ka gaya wa samunka ba.
Haka yake gaskiya.
Har matarka.
Haka kawu ya ce.
Har matarka.
Wallahi haka kawu ya ce.
Har matarka.
Haka kawu ya faɗa.
So uku kenan na faɗa.
Na amince da maganar.
Ka ɓoye mata samu saboda wani dalili guda ɗaya.
Insha Allah.
Ai baka hana ta ci ba, baka hana ta sha ba, baka hana ta sutura ba da duk wani abu da ke nema.
Allah. Wallahi.
To wani abu shine idan ka nuna cewar akwai samu a cikin falala kake na samu, za ta dinga yanko maka wasu buƙatu wanda ba su kenan ba. Wanda gaba ɗaya tunaninka zai koma daga kan neman arzikinka ya koma kanta.
Ai
Honey, abinci ya zama ready, na kawo?
Sai dai in kin yadda in za ki zo da baitin waƙa za ki abinci ya sauka.
A'a. Kaga. Yanzu dai eh,
Kana ji ba? Bayan wannan, ka zama cewar duk abin da ka gani a rayuwa, ka yi addu'a.
gaskiya.
Duk abin da ka gani, kuma duk abin da ka gani na business in ya shige maka duhu ne, wayannan mutanen da zan zo in haɗa ka da su, in dai har ka bi matakin duk abin da ka gani wanda bai daidai ba ko kuma ka ga baka da ilimi akai, neme ni. Zan warware maka biri habbantansa wallahi.
Insha Allah. Wannan kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido. Ina da ido a kan wannan abin ne bayan kai.
In dai za ka bi channel ɗin, ina gaya maka ko?
Insha Allah.
The sky will be your starting point.
Allah ya amince.
Ta wani abokina, Allah knows.
Eh. Gaskiya ne kuma yana da gaskiya.
A.
A'a.
Honey, ni ba zan iya cin abincin nan ba fa, ka sani sai tare da kai.
To, ya za ka je gida?
Bari in je gida.
Ai ko da mage ne sai na haɗa ka.
Igiyar zato.
Salamu alaikum.
Kai kai. Me ya faru? Me haka? Me haka kuka shigo mana guri? A'a. Ranka daɗe.
Kai, ku dakata, ku dakata. Ku dakata, ku dakata.
Ku ƙyale su maka gudun ruwansu, ku ƙyale su. Oga ka yi magana mana.
Ina jin kayan labai.
So kuke ku ɗauki doka a hannunku? Eh? Ba kwa ganin nan kun zo wurin hukuma ne?
Yallaɓai, shi wannan gayan da ya zo yi laifin nan, ku fito mana da shi mu mu ɗauki doka a kanmu. Saboda irin waɗannan abubuwan sun sha faruwa a cikin garin nan, ba a taɓa ɗaukan mataki ba saboda suna ɗaurin gindi, suna da kuɗi, shikenan sai a riƙa sakin suna tafiya. To wallahi tallahi wannan karan na rantsi da Allah ba wanda zai sha, wallahi sai mun kashe shi, sai za mu bar wajen nan.
Gaskiya ne oga.
Wallahi gaskiya ne magana. Gaskiya ko mu a fito mana da wannan bawan Allah mu kaddamar mai a wurin nan.
Kana ji, ku tsaya mana ku ji. Kaga ofisa, kawai kwabin mu mu shiga gurin nan mu la'anta shi a ciki mu fito mu tafiya mu kawai mu ɗau doka a hannun mu.
Wallahi Bude mai kan yi zan yi kamar littafi wallahi.
Kawai shi ne.
Oga me kace?
Wannan wani irin abu ne haka? To shikenan, yanzu kun zo da makamai. In muka bari kuka ɗauki doka a hannunku, mu me amfanin mu mu hukuma da muke tare da ku?
To yallaɓai, mun ji, mu ba za mu ɗauki doka a hannunmu ba. Ina ɗan uwan mai da ya sata ya fito mana da shi mana.
Wannan shine magana.
Kaga kaga. Kai, wai me kuke nufi ne? Me kuke nufi? Wai ba ku san nan gurin ba ne?
Kai ofisa da kana ji ko, kawai ka bar mu mu shiga mu fito da mutumin nan a cikin nan mu aikata mar mu lallakata mu abin da za mu yi ya mutu, kawai mu fito mu yi ware mu kawai ka ba mu
Mu muka san
Gaskiya ne wallahi, gaskiya ne wallahi.
Wallahi Allah yalla wai wallahi Allah dan Muhammadu Rasulullahi.
Ci banza wannan
kai. Kai haƙuri wallahi ni ba
Wallahi ni kaga kafa ta guda ɗaya.
Kai cika baki akan a zo gurin nan amma ga shi har.
Kawai zauna.
To dan Allah kar ka harbe ni, dan Allah kar ka harbe ni.
Yalla dan Allah da Allah muka yi haƙuri wallahi tambayar kabarin nan tsoron ta nake ji.
Hai.
Ka gane mu?
Kai, tashi tsaye. Tashi.
Wallahi
Tashi mana. Tashi. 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 Kai, ku tsaya, ku tsaya da Allah, ku tsaya. Malam Jimana. Na ɗan mu da ƙasa ce. Abokinmu da ƙasa ce.
Ka masa bayani mana.
Ku tsaya mana yi bayani.
Bakin
Wallahi. Wallahi. Wallahi Allah ɗaya kenan ba wanda na sace. Akan me zan sace mu?
To dan me daga rage masa hanya za a neme shi a rasa?
Kwana nawa?
Ni ma ban sani ba.
Me sana'arka? Nawa kake ɗauka ba 70,000 bace duk wata?
Ina tambayar ka kai masa bayani.
Ku tsaya da Allah. Ba 70 bace duk wata? Ina kake samun
Bayani da kyau.
Da Allah ku daina dukansa ku bai ba in bai da amsa mai masa gurin nan da Allah.
1,000 ka
Masa bayani mana.
Eh?
1,000 ka da ka bayar.
Ina kake samun duk kuɗaɗen da kake canza kaya ka sai mota ka sai gida sabo da ka rushe shi? In ba da yankan kai ba. Ka fito mana ina dan uwanmu yake da Allah. Eh?
Wallahi ni ban taba zuwa ba. Wallahi ban san
Mu zuwa muke
Taba zuwa ne, ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi.
To mun taba zuwa
Kana da matsala.
Canja mun ne.
An ƙi a canza ma.
Kauya ce maka, kauya ce.
Wai Allah, Allah ku sike shi mana da Allah. Wannan karar banza gare shi da kun taba shi.
Kyale shi, ƙyale shi. Oga yana magana.
Wallahi idan har gayan nan bai fito mana dan uwanmu ba, na rantse da Allah idan da kwanciyar hankali a nan Allah ya tsinan. Sai dai gabaki ɗayan mu haɗa mu a kashe mu wallahi. Akwai 50,000 ni na akan kanta, a je a so mana abinci mu ci. Me za ku ci?
Ni ko a ƙasa zan tafi wallahi. Me? A ƙasa ku ban nan tafi wallahi zan gida a ƙasa.
Wannan duka na farko aka bai ga na biyu na inda za mu zo
ba ka ke shi mana.
Yan sanda, yan sanda. Wallahi zan tafi gida a ƙasa.
Ku yanzu da kuke nema ku tada hankali ku ɗau mataki da hannunku, ba kwa tunanin cewa shi ma yana da dangin da za su iya yin haka? Ko kuma a'a so kuke da iyayenku da hukuma da kowa ma ku ɗaga mai hankali ya zama kowa baya cikin hayyacinsa sakamakon abin da kuka yi. Shi ma fa yana dangi kuma sun damu da shi. Ko kuwa?
A mu yalla bai ba wai mun tara da tarzoma ba ne ko don wata manufa daban.
To saboda me kuka yi haka?
Muna tunanin ba za a ɗauki mataki ba ne shi yasa.
Hukuma tana bincike a kai, sai ku zuba ido tukunna ku yi kallo. Abinda bincike ya kama za a tura magana kotu.
Allah ya lafa ya haƙuri, wallahi ban taɓa shiga sel ba, in tafi gida.
Taɓija. Taka ta same ka malami da tallan gida domin wallahi mun riƙe ku kenan. Bincike za mu yi akan ku sai mun gama bincike akan ku sannan mu sake ku. Yau za ka ɗanɗana.
Eh, na shiga uku.
Baka shiga uku ba tukunna sai ka shiga ka fito.
Allah, wallahi Allah bai ka kafa ta dai ba mai kyau ce.
Da Allah malam da Allah mutane shi da Allah.
In ma likita kake buƙata za mu kawo. Duk za a duba ka.
Ni wallahi bai ka ja mun oga.
Zan wanka mamari wallahi tallahi ni za ka ce ni jama.
Kai, Sergeant zo ka tafi da su. Bari ya kai ku sel, in ya kai ku sel sai ku karasa a can.
Yalla bai mai da mu za.
A kai, dakata.
Mun samu saɓani.
Baka da izinin tafiya da kanka. Sabani? To sai ku yi ƙudurin zama a cikin sallah. Za ka yawa saɓani? Kuma zan ga gindaya muku shari'i kafin ku shiga sel ɗin nan. Idan kuka shiga wannan sel ɗin, na zo na ji an ce gashi kuna wani kace na ci, to ina tabbatar muku da cewa ba za ku ji daɗin abin da zai faru ba. Wato wannan kes ɗin akwai ɗaure kai a cikinsa, sannan kuma na ma kasa gane inda ya dosa.
To, yana bai kai ma kenan. Ni dai kaka wato ba fa abin da na sani sai wannan da kaman da na gaya maka. Wannan shi fita min da hankali wallahi.
To wai shi ba shi da wani abokin takun saƙa haka ko hamayya?
Jamilu fitinanne ne baya jin magana, amma fa ba shi da abokin faɗa. Gaskiya ne baya ji.
Waye shigo?
Monisa, wani matashi ne ya zo da cikakken hujja da kuma dalili akan yaron na Jamilu.
Morning. Akan kitsin
Akan kes ɗin Jamilu.
Bismillah, shigo da shi, shigo da shi.
An gama.
Magana Jamilu ko?
Ƙwarai kuwa.
To. Kai magana Jamilu ce?
Eh, magana Jamilu ce.
Alhamdulillah.
Allah ya sa sa.
A zo da shi mu gani.
A'a.
Yasa ga su.
Shi ne wannan?
Shi ne. La babu shakka shi ne wannan. Kuma na san shi sosai, ba zan manta kuma da abin da na ji na gani daga gare shi ba.
Ka ji tsoron Allah. Kada ka ƙaga min abin da ban san da shi ba, don girman Allah.
Banda abin kai, me kaman da zan yi maka shari? Abubuwan da ka aikata ne na ga baka cancanci a rufa maka asiri ba, shi yasa na zo nan tona maka.
Za ka gaya mana ko za ka gaya mana ba? Gaya mana da ka sani.
Yaro, ka dubi Allah, ka dubi ma'aiki, ka faɗa gaskiyar abin da ka sani kai wa yalla bai bayani.
Na'am. Baba, abin da na sani shine.
Na.
Kaga, idan har muka kai musu wannan manyan kawunan ko, ba ƙaramin alheri za a samu ba. Da ni da na samo su da kai da za mu tattare musu abin nan, ba ƙaramin alheri za a samu ba. A'a, ka bari ina jiran nunarsa ne tukunna. Idan ya nuna sai in ma magana. Yanzu kawai dai ina lallaɓawa ne, na kafa tarko. So nake abin ya faɗa tarko na.
Yalla bai, ka ji abin da ya faru kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai, wallahi abin da ya ji ba haka magana take nufi ba. Akwai raunin fahimta a maganar.
Yaro ɗaya, ka dubi girman Allah, ka sani za ka koma ga Allah.
Na'am baba.
Abin nan da ka faɗa gaskiya haka aka yi.
Baba, ba zan saka kaina a tarko ba dan na yi wani shari. Gaskiyar abin da na ji kenan kuma shi na zo na faɗa na wajen.
Sergeant. Za ku je da shi.
Hassa.
Za a yi bayanansa. Kai ma za ka yi bayani.
Yalla bai, ai ni na gama kawai gida zan tafi.
Magana ka tafi gida ai bai taso ba, ai ka shigo cikin magana kenan. Idan kaga ka bi gurin nan to sai an gama wannan kitsin gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna. Yalla bai, daga ba da shaida.
Riko za mu yi ma na mutunci, ba na rashin mutunci ba.
Yalla bai, yalla bai, dan girman Allah kar ku yi min hukunci akan abin da ba ku da iliminsa.
Igiyar zato. Komai za ka yi ka duba Allah ka yi gaskiya. Talauci halitta ne ko ka ɓace sai an biya. Rike hanyar gaskiya, riƙe Allah shi ne shi ɗaya. Igiyar zato.